Tabbas zuciya mayen ƙarfe ne a kanki. Idanuwana a rufe suke. Na yi karo da dutse ya sa na fita hayyacina. Da za ki saurare ni ko da sau ɗaya ne, ina so in furta miki cewar ina son ki. Ki yi haƙuri da sakarcina, sannan ki yi haƙuri da duk wani kuskure na. Kada ki tabbatar min da cewa ba ni da sa'a a soyayyarki. Sannan ki share hawayena kafin su ida ƙafewa. A ƙarshe ina so na ci gaba da furta miki cewa ina son ki, ina son ki, ina son ki.
Me yake faruwa ne?
Ɗan soyayya garkuwa yake ya bi jinina, ya ratsa min ta kashina. So ƙauna ga ɗan soyayya, babu ruwansa a fannin girma, matsayi ko kuma alfarma. Duk wanda ya kamu da ƙauna sai dai ya yi mar uzuri. Ɗan soyayya so, so, ɗan soyayya so, so, ɗan soyayya, ɗan soyayya so me san ka da so, kar ka sa shi a tarkon so.
Wace ce wannan kake kallon ta tun ɗazu?
Wata ce mama.
Wata ce ba ta da suna?
Sunanta Habiba, kuma ita ce wacce nake so kamar raina.
Alhamdulillahi. Sai dai ina so ka kiyaye, kakka yadda ka ƙara faɗawa cikin wani hali na soyayya.
Insha Allahu mama.
Amma me yasa kake ɓoye mu?
Saboda ba ta so na mama. Ba ta son duk wani al'amura da ya shafe ni.
Kuma kake tare da ita har kake mata kalamai na soyayya?
Wannan shine bambancin da yake tsakanina da ita mama. Na kasa haƙura da ita. Na kasa cire ta a cikin zuciyata. Kullum jin kanta nake yi sabuwa a cikin zuciyata.
Kuka kake yi?
Ai wannan kukan da kika gani mama, na daɗe ina yin shi. Amma duk da haka ba ta kallo na, ba ta duban duk wani abu da ya shafe ni, ba ta kallo na a matsayin wani mutum mai daraja a wurinta.
Da addu'a ka tsaya kake yi, na tabbata wata rana za ta karɓe ka a matsayin masoyi. Amma ɗana ya wuce ya kuka akan mace.
Ki ci gaba da yi min addu'a mama. Na tabbata ina ji a jikina wata rana zan yi nasara a kanta.
Ina maka kyakkyawan fatan alkhairi, yarona, da fatan nasara a cikin rayuwanka da duk abin da ka tunkara.
Amin mama. Haba Habiba, menene aibuna da har ba za ki karɓe ni ba, Habiba?
Ɗan soyayya, ɗan soyayya.
Yau rana ce ta masoya. Burin kowane masoyi ne ya faranta wa masoyiyarsa. Ni ke ce madubina a jiya da yau da gobe da har ƙarshen rayuwata. Ki karɓa wannan fulawar, yau rana ɗaya zan yi alfahari wani abu nawa ya shiga hannunki.
Ko?
Tabbas, kuma wannan ranar za ta shiga cikin ranakun tarihina da ba zan taɓa mantawa da ita ba har abada.
Kar ka sake min haka, wai sau nawa zan riƙa faɗa maka bana son kalan abin da kake min, amma ka nace ko da yaushe sai ka yi. Bana so, kar ka sake yi min.
Haba Habiba, yanzu kin fiye son kowane lokaci ki dinga ganin zubar hawaye a idanuwana?
Waye ya sa ka?
Soyayyar ki ce.
To ka cire daga yau.
Saboda me?
Saboda ba za ka taɓa samun zuciyata ba, ko ba zan taɓa son ka ba har abada.
Ni ina son ki, kuma zan ci gaba da son ki, wannan alƙawari na ne. Ki yi haƙuri mana.
Ni kaɗai ce mace da zaka nace ka ce dole sai ni?
Ni ke kaɗai ce bace a idona da zuciyata, saboda haka ba zan iya rabuwa da ke ba. Don Allah ki ce kina so na ko da sau ɗaya ne, ni wannan abin alfahari na ne a wurina da kuma kunnuwana.
Wannan shine kuskuren da ba zan taɓa yi ba a rayuwata. Da za ka gane cewa zuciyata ta yi nisa, da ka ƙyale ni saboda ba zan taɓa waiwayen ka ba.
Babu ruwansa a fannin girma, matsayi ko kuma alfarma. Duk wanda ya kamu da ƙauna sai dai ya yi mar uzuri. Ɗan soyayya so, so, ɗan soyayya so.
Ina mai baka haƙuri. Yau ranar masoya ce, ga kyauta nan na baka ka saka a hannunka.
Amma na gode, Da irin wannan kyauta da kika min wadda mafi girma a duniya.
Ni ke da godiya.
To amma haƙurin me kike bani?
A dalili na ne.
Dakata. Wannan ranar farin ciki ce, bai kamata ki ɓata mana a dalilin wannan abu. Komai ya riga ya wuce.
Amma ni a gurina kamar bai wuce ba.
Me yasa?
Saboda duk abin da ya shafe ka, ya shafe ni.
Ya shafe ki?
Eh, haka ne.
To ai sa na ce maki ya riga ya wuce, ni a gurina ya wuce. To ke ma a gurin ki ya kamata ya wuce.
Sani, ina son ka. Kuma na san cewa ƙaddara ce ta kawo ni cikin rayuwarka.
Ina fatan wannan ƙaddarar ta bar ni da ke, don ba zan iya rayuwa ba sai da ke.
Wannan shine fatana a kowane lokaci, miji lecturer.
Matar Sani a baki sai dubu ta taru.
Maki gani.
Ya kau da idonsa.
Muje.
Ina kuma za mu?
Duk inda ka zaɓar min, zan bi ka. Zan kasance mafi biyayya a tare da kai.
Ba rabo da gwani ba, sai dai idan ba a saba ba, shi fa akan soyayya yaran sai ba za ya.
Ya kai?
Haƙuri na zo na baka.
Haƙuri? Na me?
Na kasa haƙuri da kai, na kasa cire ka a raina, sannan kuma na kasa mantawa da kai.
To gaskiya ya zama maki dole ki yi haƙuri da ni, saboda ni ba zan taɓa dawowa a gare ki ba.
Mene maka?
Au, tambaya ta ma kike yi?
Na ga na baka haƙuri, amma ka ƙi ka saurare ni.
Kin manta wahala da uƙuba da na sha a hannunki? Raina ne kaɗai ban rasa ba, shi ma ɗin saboda ina da sauran shan ruwa a gaba.
Shi yasa na dawo gare ka da alƙawarin zan raye soyayyarka wacce ta mutu.
Kin ga idan duka jikina kunnuwa ne, ba zan taɓa lamunta da wa'innan kalaman naki na ƙarya da wofi ba.
Me yasa kake so ka hukunta ni ta hanyar ƙanwata Habiba?
Hakan kike ɗauka a matsayin hukunci?
Na tabbata kana kula Habiba ne saboda na jawo shi, kuma ba zan ɓoye maka ba, raina ya sosu da hakan.
Ni ban kula ƙanwarki Habiba saboda ke ba, na kula ta ne saboda tarihin soyayyarki ya ɓata a cikin rayuwata. A ƙarshe ina so ki sani ko babu Habiba ba za ki taɓa samun murmushi a fuskata ba.
Na shiga uku, kana nufin in haƙura da kai kenan?
Wannan ita ce matsayata, kuma na gama magana daga wannan. Kin ga tafiyata.
Ka tsaya ka saurare ni don Allah ka tsaya.
So me san ka da so, kar ka sa shi a tarkon so, duk zuciyar da ta kamu da so, za ta jure maraicin so.
Abdul. Haba Abdul.
To, na tsaya.
Farin wata hasken gari, rana mai rabawa kowa aiki, inuwa buƙatar kowa.
Menene?
Dama kyauta ce na kawo maka a matsayin ranar masoya ta duniya. Ka karɓa ko sau ɗaya ne, yau dai ka sa min albarka.
Gaskiya ya kamata na fara ba ta kulawa, ko don dukiyar da suke da ita, ko ba komai zan tsira da wani abu.
Masoyina.
Wai Zubi, shin ba kya gajiya ne?
Ai a kanka ba zan taɓa gajiya ba. Kai ɗin farin ciki na ne fa, ko baka gane hakan ba?
Gaskiya na gode. Waya Samsung ƙirar Galaxy.
Kar ka damu, ni ce da godiya saboda yau ka faranta min rai sosai.
To in dai kin ji daɗi kuma kin yi farin ciki da hakan, to in gan shi a ƙasa.
Ban gane ba.
Kuma ai ya kamata a ce kin gane.
Ni ban kula ƙanwarki Habiba saboda ke ba, na kula ta ne saboda tarihin soyayyarki ya ɓata a cikin rayuwata. A ƙarshe ina so ki sani ko babu Habiba ba za ki taɓa samun murmushi a fuskata ba.
Sumayya! Lafiya Sumayya?
Ya. Ina mama ne? Ok. Eh wallahi.
Wallahi mun so.
Ya ake ciki a labari? Na ga gaba ɗaya sai murmushi kuke yi.
Abokina, jiya ranar masoya. Wannan ita ce kyauta mafi girma da aka yi min jiya ta ranar masoya.
Ni kuma wannan ita ce kyautar da aka bani jiya a matsayin kyauta ta ranar masoya.
Ni kuma kun ga babu wanda ya bani komai. Asali ma ni ne na ba da kuma aka ƙi karɓa. Jiya rana ce ta ajiye tarihi wacce dukkanku kuna da abubuwa da kuke da shi wanda za ku nuna kuma ku yi alfahari da shi. Ni kuma kun ga bani da shi. Bani da shi kuma bani da dalilin shi. Bani da shi.
Haba abokina, wannan yanayi ne fa na masoya. Bai kamata a ce kana zubar da hawayenka ba.
In ban yi kuka ba, me kuke so in yi? Ƙarya kake so na yi ma kaina ko kuma ƙarya kuke so na yi muku don kawai na burge ku? Ni ban iya ba, domin ba a koya mun ba.
Yawa ne abokina, ka zo ka dinga asara hawayenka akan wani love. Ya kamata fa iwar haka ka gane cewa soyayyar nan fa duk ƙarya ce wallahi.
Ni soyayya ta gaskiya ce, shi ya sanya nake jin ciwo akan rashin samunta. Tun da na tashi nake gwagwarmaya akan soyayya, amma har yanzu na kasa samun zuciyar gaskiya. A ko da yaushe wahala nake sha. Tun da na haɗu da ita, shafukan ƙaddarata suka soma buɗewa suna karanta kansu. Ban san damuwa ba sai da ta zo rayuwata. Ban samu kowane farin ciki ba, kuma ina son farin cikin. To amma yaya zan yi? Ya kuke so in yi da rayuwata?
Abokina, ka natsu, kada ka haukace, ka faɗa soyayyar da babu wani mahalukin da zai iya tausaya maka.
Kun ga, ku bar ni kawai in ida kashe kaina domin wannan rayuwar ba ta da wani amfani a gare ni. Ku bar ni kawai.
A Sani haka ba.
Albishirinku mutanen ƙasar Nijar, nesa ta go kusa, ina masu buƙatar kayan gyaran jiki kamar mayamayai, sabaya da sauran duk wani nau'in kayan gyaran jiki. Ku tuntuɓi Aisha Mayaƙi a shagonta da ke Nijar a Birnin Konni. Masu buƙata su neme mu a wannan lambar wayan domin sayan ɗaiɗai ko sari. Kuma duk inda kake za ka iya siya a aika maka kayanka a duk inda kake a faɗin duniya.